Ya hukuncin magidanci da baya zuwa sallar jami'i a masallaci sai ranar Juma'a, amma a watan Ramadan kullum sallah biyar yana yi a cikin masallaci?
To muna
Azumin wannan bawan Allah yake?
A to azumin sa yayi mana, tun da gashi lokacin azumi salloli guda biyar gaba ɗaya yana yin su baya bari. Ina kallon wani abin alheri ne gare shi. To kuma ina kallon ya isa ya zama masa izina, ya fahimci shi kanshi, ya fahimci ashe kafin Ramadana ɗin kuskure yake yi. Domin idan ba kuskure yake ba, ai ba zai zo lokacin azumi ba kuma ya zama ciwar kullum sallolin guda biyar da azumi da shi ake yi. Da aka gaskiya bai kyauta ba. Wasu malaman ba suna kallon idan fa aka kira sallah ba ka zo sallar jam'i ba da gangan, kawai kai zaman ka ana sallar jam'i kai zaman ka, suna kallon ba ka da sallah ko da ka yi inda kai kaɗai ne. Akwai malaman da suke da wannan ra'ayi. Da haka sai mutum ya yi taka tsantsan. Da haka kuskure ne babba kuma ba addini ba ne, kan nan ba kuma daidai ba ne mutum ya zamansa ana kiran sallah ya ƙi zuwa masallaci don yana ganin ba Ramadan ba ne. Kan nan kuma da Ramadan ta zo ya duk koma masallaci, wannan abun so ne. Da haka ba za mu ce a nan gurin bai ya yi kuskure, ya yi daidai da Ramadan ta zo ya ƙara ƙaimi. Da haka sai a ci gaba ƙara ƙaimi a Ramadana. Kan nan kuma idan Ramadan ɗinka ta karɓu, bayan Ramadan za mu gani, domin alamar karɓuwar Ramadan ɗinka shine bayan Ramadan za ka ci gaba da aikata ayyukan alherin da kake yi a cikin me wata Ramadana. Allah ya sa mu gani.
Ce shi malam, da Annabi Uzairu da Annabi Isa alaihi salam, wane ne kafirai suke kira ɗan Allah a cikin shi?
Dukkaninsu ne. Shi Uzairu Yahuda ne suke kiransa ɗan Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam kuma abin nan Nasara suke kiransa ne ɗan Allah. Da haka kowanne kafirin ne suke kiransa ɗan Allah. Sai dai wanda ya fi zama sananne a fili shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Amma dai an riga mana bayani cikin Qur'ani cewar Yahuda sun ce Uzair ɗan Allah ne, su kuma Nasara sun ce Masihu me shi ma ɗan Allah ne. Wa'annan shi ma kuskure. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, na dawo daga aiki misalin ƙarfe 6:20 na yamma, a lokacin ba sha ruwa ba, shiga ɗaki na ci karo da ruwa. Ya ce wallahi malam, sai na manta na kurɓi ruwa, ina cikin sha wani ya ce ba kira sallah ba, ba sha ruwa ba. Sai ce na manta ina azumi, sai ya tsaya da shan ruwa. Ya ce azumi.
Yana nan, azumin ka na nan. In fa da gaske kake.
Malam ya ce ya yi sallah, bayan ya yi raka'a biyu na farko, wurin na ƙarshe, raka'a biyu na ƙarshe da ya kamata ya karanta Fatiha, sai ya manta ya shiga aya ɗaya a cikin wata sura. Ya ce malam, zai kabli ne ko ba'adi?
A'a, babu laifi. To wallahu a'lam. Idan tambayar da malam yake yi, mutum ne yake sallah ya raka'a biyu misali ta azahar, to kuma da ya fara sallar la'asar, da ya fara rakoyi biyu na ƙarshe na azahar ko la'asar, to kuma sai ya manta sai ya fara karatun sura, amma ya karatun Fatiha, shi ne ke ganin zai ba'adi ne ko kabari, babu komai a kanka, babu laifi. Manzala sama wani lokacin ya kaɗan karanta, Umar ɗan kaɗa ma yana ɗan karanta wasu ayoyi a raka'a biyu na ƙarshe ko kuma raka'a ɗaya ta ƙarshe, kama a sallar magariba an ji Abubakar ya karanta wasu ɗin. Da haka wannan babu laifi a kanka insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, an ce za ka gabatar da tambaya Human Rights Radio a goman ƙarshe, amma ba a fara ba, ko an fasa ne?
Wannan za ku tambayi Muslim Youth in Da'awa wanda suke ɗaukar nauyin shi wa'annan tafsiran da muke yi. To yana kallon su za a tambaya su yi bayani, su ga su faɗa mutane me yasa ba su ansa wannan tambayoyin da aka ce za a yi a Human Rights Radio ba. Ina kallon su ne suke in position na su yi bayani, ba ni ba. Na.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, akwai wani da ba musulmi muna zama da shi, sai ya ce min idan ya zo tashi sahur dan Allah ya tada shi, saboda abincin sahur yana da matsala.
Idan ka san me ake kira da'awa, zaka tada shi, tunda akalla yana jin albarka abincin sahur. Kaga shi ma hadisin manzon Allah ne yake cewa tasaharu fa inna fi sahuri mai baraka, ku yi sahur, lalle a sahur akwai albarka. To kuma shi gashi wanda yake ba musulmi ya ce da kai ka tada shi, abincin sahur akwai albarka a tare da shi. An gane me nake nufi? Sai ka rinka tashi kana ci. Inda kuna ci tare da shi yau da kullum, to wata ran kuma zaka nuna masa yadda ake azumin da kuma yadda ake buɗe baki da kuma yadda ake faɗin kalmar mai shahada. Da haka ka ci gaba da tashin sa kullum, ka tashe shi kafin ma ya fara magana, ka tashe shi. Duk inda zaka ɗauko abincin sahur ka kai masa. Ina kallon wannan wani abu ne mai kyau, kuma shari'a tana son wani.
Ya ce malam, menene hukuncin azumin da mai shi ya fitar da mani ko mazi saboda sha'awa?
Ban gane wace irin sha'awa ba. Ka san mutane fa kala kala ne. Akwai wanda in dai mace ta gitta sai ya fitar da mani saboda ƙarfin ne sha'awa, amma dai bai yi zanen ba. Shi wannan baka ce da shi ya yi laifi, tunda ba yanda zai yi. Amma kuma akwai wanda kuma da gangan ya fitar da maniyin saboda sha'awa, ko ya istimna'i, ko kuma ya wani abin da ya kama da haka. Ina fata an fahimta. To kuma aka samu wannan, to sai mu ce da kai gaskiya azumin sa akwai matsala a ciki. Ina fata an fahimta. Shi ma akwai maganganu na malamai ya hukuncin azumin sa kuma me yake tafiya a ciki. Amma dai shi fitar da mani ko mazi akan mujiradin sha'awa, wasu sha'awa su ya wuce tunanin ka gaskiya. Wasu Allah ba su ƙarfi na sha'awa. Wani haka, wani dai zai wuce ya ga mace ko matarsa ya kalle ta, shikenan zai iya bani, babu komai.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, tambaya nan shi ne menene hukuncin wanda ya yi wuturi sau biyu a cikin dare ɗaya?
To ba a wuturi sau biyu a cikin dare ɗaya. Wanda ya wuturi sau biyu a dare ɗaya sai ya canza. Shi dare guda wuturi guda kaɗai ake yi. Yin wuturi biyu kuskure ne a cikin dare. Da haka guda ɗaya ake yi, haka manzon Allah sama ya karantar. Da haka idan kai sau biyu, to ka zo da wani abu wanda yake saɓanin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma ka zo da wani abu saɓanin karantarwar manzon Allah, to tambayar da za a maka shine, in akan kuskure kai, to Allah ya sa ka gane. In kuma da gangan kake yi, to kuma sai ka je ka nemi wanda zai baka ladan abin. A shi kuma manzon Allah ya gaya maka aikin da in kai Allah zai baka lada ne. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya sallar wanda ya sallah a saman bene kamar a masallaci alhali akwai waje a cikin masallaci?
Yin sallah a saman bene idan ya kasance sahu bai kai gurin ba, dan ba a so mutum ya ware ya sahunsa daban. Ina fata an fahimta. To kenan idan ana yin sallah, to sai ka zo ka tsaya inda sahu ya kare maka. Ba a so mutum ya sallah zama ya infiradi a kalfar saf, ya koma can bayan sahu kawai ya sallah. Har manzala sun wani hadisi yake cewa ba ma sallah ga duk mutumin da ya ware shi kaɗai ya sallah bayan sahu. To ya ma zo a cikin wani hadisi na Abu Dawuda, do hadisin bai inganta ba cikin marasil ɗinsa, cewar idan ka zo ka tarar sahu ma ya cika, to ko ka kutsa kanka a wujtatta rajulun, ko kuma ka jawo wani. Ban ce da ku hadisin ya inganta ba, yana cikin marasil na Abu Dawuda. Amma dai ala ayyi halin ba a so kai sallah kai kaɗai a baya, sai dai idan baya sahu ne ya cika, to kuma sai ka je ka fara sahunka. Idan kuma a saman bene ne, magana wanda ya sallah a tudu da gangare, ko liman ko mamu, ai ko a Malikiya mun yadda babu laifi mamu ya sallah mai a tudu, shi kuma liman ya zama yana mai ƙasa. Wannan na san babu ja a ciki. Kan da kuma muna da bayani akan hadisin da sallar manzon Allah akan mambari ya nuna dan liman ya yi sallah a saman wani guri, to shi ma ba zai zama kuskure ba. Da haka yin sallah a bene idan sahu ne ya kai babu laifi. Idan sahu bai kai gurin ba, da Allah muna kira gare shi me ya sauko, sai dai in yana da wata cutar da baya so ya yaɗa mai mutane. Misali yana tari wanda yake kallon mutane za su samu mai kunci, ko kuma ya ci wani abu kamar albasa, ko kuma ya ci tafarnuwa. Manzala ke cewa duk ma mutumin da ya ci tafarnuwa, dan Allah ya kaucewa masallacinmu, kada ya cutar da mu da wannan warin tafarnuwa din. Ko kuma a'a, daga makanike ne ka taho daga kanikancinka, jikinka yayi kaca-kaca, kuma ka zo ka ce za ka shiga cikin me sahu, to sai ka ga bari ka koma cikin me kan bene. Wannan sallar ka ta yi daidai, domin kayi ne domin ka ba mutane ne kariya. Amma haka kawai ka ware kai kaɗai, shari'a ba ta yarda da shi ba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mace ce mijinta ya sake ta, tsakaninsu akwai yara, sannan ya bar mata ɗawainiyar yaran, kuma ita ba ta da ƙarfin ɗawainiya.
Ta ce da shi ya zo ya ɗauki yaran ya ƙi. Shin malam, za ta iya ƙaransa akan ya zo ya karɓi yaransa?
Sosai mana, ai ita ce ma mai ƙarfin kai ƙara, tana da dama ta kai ƙararsa kotu, to kuma sai kotu ta duba. Ba maki kafin kotun za ta iya gaya iyayenta, a gaya iyayensa, a gaya dangi, a duba wasu manya dattijai a unguwa, a musu bayani su fahimta. Kan nan ita kuma ta faɗa kanta gaskiya, da gasken zai iya ɗaukar nauyin yaran ko ba zai iya ba. Domin wani lokacin kuma sai an dinka duba wasu abubuwa. Ba maki shi duk wannan abin gudu yake, ba zai iya ɗaukar nauyin yaran ba, saboda ma baya iya ci da ita ne auren ya tarwatse. An gane? To wanda ba zai iya ci da kansa ba, to ya kuma ake magana ci da 'ya'ya misali? To kaga wannan kuma sai a dubi maslaha ta yaran, sai a san yadda za a yi. Amma idan ta fahimci akwai yadda zai yi, kawai dai shi ƙi ne, to babu laifi in aka yi da shi ya ƙi ɗauka, to kuma sai a je kotu, sai kuma shi alƙali ya ba da doka na cewa lalle ya zo ya ɗauki mai 'ya'yansa. Sai dai kuma baiwar Allah, kakki manta akwai habana. Ita habana haƙƙi ne na uwa idan yara suna mucil mucil, don su ma iyaye mata suna da nasu matsala, don ta azabtar da shi sai ta ɗauko mucil mucil yara sai ta miƙa masa, ta ce ya je ya riƙe don ya wahala, ta san ba zai iya da su ba. To ita kuma ga shari'a haƙƙul hadana na uwa ne, suna ƙarƙashin ki. In kin yi aure to kuma baki cancanta da yaran ba, sai a ɗauki yaran sai a je a ba mahaifiyarki. Idan mahaifiyarki ita ma ta mutu ko kuma abubuwa sun gagara, to kuma sai a zo a ɗauki misali ammiyarki, ƙanwar mahaifinki ko ƙanwar mahaifiyarki, sai a ba. Idan shi ma wani ya gagara, sai a ba yayarki. Sai duk an ƙure waɗannan ɓangarorinki na mata, a rasa wanda zai yi kafin a dawo a ba mahaifiyarsa shi. An gane mu? Da haka ba wai lokaci ɗaya ba ne shari'a kawai take ɗaukar ɗa kawai sai ta ba mai uba. A'a, ana bin dokoki. Ke kuma sai ki ji tsoron Allah, dan Allah ya zama cewa wai ba wai ayan kawai kina so ki wahalar da shi ba ne. An gane? To kuma wani lokacin kuma shi ma wannan ɗin akwai inda zai zama ma alheri, dan wata mamaki tana so a dawo da auren ya ki dawowa, sai a masa wannan dabara, sai a tura masa me ƴaƴan, in ya ji wahala sai ya ce to ta dawo a ci gaba da rayuwa. To kaga a nan gurin kuma za mu yabe ta akan wannan dabarar da ta yi. Shi yasa issue ne na kotu. An gane me nake nufi? Domin abubuwan za a buɗa shi da dama bayan da aka yi tambayar ko kuma aka gabatar da abin a nan gurin ba. Domin aka ɗauko maganar kawai a ai ya ne an yi aure ya sake ta, yaran suna gurin ta, ya ki ɗauka, ba maki ƙarƙashin ta akwai magana mai faɗin gaske wanda sai an fara buɗa sai a fahimci ina matsalolin suke. To shine amfanin a zauna a tattauna kuma a fitar da matsaya. Allah ya sa mu gane.
Wannan yana magana kan su biyu ne, mahaifinsu ya rasu ya bar su, a ciki ya bar musu dukiya, amma uwar ta ƙi yarda a raba gado da ita da 'yar uwarta. A dalilin wannan ya ce duk wani haƙƙi nata na uwa suna ƙoƙarin bayarwa, amma ya fita ya bar musu gidan da dukiyar da mahaifin ya bari, tun da ya ƙi a raba wannan gadon shi da suna son raba gado.
Kana wani hukunci kuma kana ba da haƙƙin uwa ka fita ka bar mata gida?
Menene hukuncinsa?
Ai baka ba da haƙƙin uwa tsakani da Allah. Haƙƙin uwa ka bata cikin wahala dan ta ce kada a raba gada? Nuna mata za a yi Allah ne ya sa ya ce a raba gado, kuma ba ma ya ce a raba gado ba, Allah ne ya raba gado. Da haka daga lokacin da aka samu rasuwa a raba gado kawai, Allah ya raba. Da haka dole su yi haƙuri, wanda ya rasu ya rasu, gado kuma za a raba. Kuma ku gane ita ma uwa tana cikin me gado, kada su rinka ganin kamar ba ta ciki. In ma mamansa ma tana nan a duniya, ita ma tana cikin gadon. An gane me nake nufi? Mahaifiyarsa, in mahaifinsa na nan a duniya, shi ma na cikin me wannan gado. Da haka wala Allah masu cin gadon ba kaɗai ba ne, ku biyu. To kuma ba zai kamata a gudu a barta ba, sai a dawo a ci gaba da nuna mata addini da kuma wajen cin me raba wannan gadon, don kowa ya san abin nan. Kuma za a iya raban gadon mata hana ka kuɗin. Bayan an raba gado an ce to ga nata, tana da dama ta riƙe ta ce ba ta baka ba, ga kuɗin naka ba bayan ka wace mahaifiyarka ce mana, ko ba ta son ka? Wallahi in ana yankan ɓangaren jiki don ka rayu za ta iya yi, kai kuma ba za ka iya yi ba. Ita mahaifiyar a ce a ga kana rashin lafiya sai ta yanke hannunta ko wani ɓangaren jikinta don ka rayu za ta yi. To kuma balle 'yan takardu ta riƙe kuma sai ka dinka surutu. Malam, ka yi haƙuri ka je ka nemi arziki. Ni da abin da ke son baku labari, uwa ta wuce wasa gaskiya. Ka dai dawo daga gidan da ka tafi, daga yajin da kai, ka zo ka lallaɓe su, ka bi su a hankali, a nuna musu shari'a da addini, a nuna musu dabaru da hankali, A nuna musu muhimmancin raba mai gadan. A raba gadan. In an raba gadan ta ce ta riƙe naka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kuma ka yi roƙi Allah, Allah ya baka kuɗi ka ci gaba da mai taimaka mata, tun da ita wace ce? Mahaifiyarka ce. Ba ta cinye naka gadan kan nan kuma kai kuma Allah ya baka kuɗi kuma ka zo ka ci gaba da me bata, kuma ta rinka gaya ma je ka ba wanci, kai wa wanci, kai wa wanci. Kun aka iyaye suke in ɗan su yayi arziki, haka ne? Eh, suna jin daɗin wannan. Sai a ce ɗauki abin nan kai wa wanci a dukiyarka, sai ka kai ɗauwa wanci, a je a ɗinka mata kaya a kaiwa kai, tana jin me daɗi, hankalinta na kwance. Wannan shine abin da ake buƙata, ka zama ɗa na gari. Idan ta mutu kuma wannan abin ka ci gaba da yi. Wannan shine abin da ake buƙata a gurinka. Duk abin da ta ce ka rinka yi lokacin da tana raye, bayan ta mutu ka ci gaba. Duk abin da babanka ya ce ka rinka yi na zumunta yana raye, in ya mutu ka ci gaba. Duk zumuntar da mahaifinka ke sadawa, bayan ya mutu ka ci gaba da sada zumuntar. Wa'annan takaddun tattara suka watsar gefe guda, ka nemi naka, ka yi tawassuli da biyayya da kaiwa mahaifinka da mahaifiyarka, kai ma Allah maka mai arziki, sai ka ga Allah maka buɗi. Amma kada ka yi rikici da mahaifiyarka akan kuɗi. Allah ya sa mu gani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.